Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau muna ranar Talata kenan, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 2 ga watan April, shekara ta 2024 miladiya. A yau insha Allah za mu ci gaba daga aya ta 161 a cikin suratul Nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك، يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الراسخون في العلم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. Yanda al'adan Alƙur'ani ta saba, duk lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ambaci Yahudawa da Nasara da halayensu marasa kyau, to yana fitar da waɗanda suke muminai sai ya ce laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun. To nan ma yake lakinin rasikuna fil ilmi minhum, sai dai banda waɗanda suka kafu a cikin ilimi, ma'ana sun samu ilimi mai zurfi wanda digadiginsu sun kafu a cikin fahimtar addini. Lakin rasikuna fil ilmi minhum, daga cikinsu wal mu'minuna yu'minuna bima unzila ilayka, da muminai waɗanda suka yi imani da abin da Allah ta'ala ya saukar a gare ka sallallahu alaihi wasallam, wa ma unzila min qablika, da abin da Allah ya saukar gabaninka, wal mutuna zakata, da waɗanda wal muqimina salata, da wanda suke tsayar da sallah, wal mutuna zakata, da wanda suke bayar da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira. Ula'ika sanutihimu ajran azima, waɗannan su ne wanda Allah ya ce za mu ba su lada mai girma. A cewa ma'abuta ilimi daga cikinsu, lallai akwai inda suka yi karatu a cikin littafin Attaura da littafin Linjila a cikin Ahlul Kitabi, kamar Abdullahi bin Salami, wanda suka san yadda Allah ya saka sifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki da tarihinsa, hatta dai garin da zai zauna duka Allah subhanahu wata'ala ya yi bayaninsa a cikin littattafansu. To don haka ma Abdullahi bin Salam yake cewa yanda na san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ban ma san ‘ya'yana haka ba, domin ɗana in yana cikin mahaifiyarsa ban sani ba in an haife shi Shin zai yi tsawon rai, ko in ya zo shi dogo ne ko gajere ne, ko mutumin kirki ne ko ba haka ba. To amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka Allah ya ba mu labari zai zo da kyawawan siffofi na kamala, zai yi ga iyakar rayuwar da zai yi, ga inda zai yi hijira daga Makka ya koma Madina, ga siffar garin da zai zauna, ga yanayin mutanen da za su zauna tare da shi, ma'ana sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. To don haka sanin shi da haka ya ba da gaskiya. Amma su waɗanda suka kasance sun ɓoɓɓoye waɗannan siffofi ko kuma zuciyarsu bata karɓa ba, sai ya kasance da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo sai suka kafirce, suka kau da kai. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. A lokacin da abin da suka sani shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka kafirce mashi. To don haka Allah subhanahu wata'ala ya ce a banda su a cikin waɗanda yake faɗa cewa akwai fushi da azaba a gare su. Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala a duk inda ya ambaci sallah to zaka ji ya ambaci zakka, ko kuma ana cikin magana sai ka ji Allah subhanahu wata'ala ya ambaci maganar sallah, saboda girmanta, ita ce mafi girman ibadu a cikin ibadar da ake bautawa Allah da ita da jiki. Haka kuma wurare da yawa zaka ga daga an ambaci sallah sai a kawo zakka. Ita kuma zakka ita ce mafi girman ibadar da ake bauta ma Allah da ita da dukiya. Saboda haka Allah yake ambatan sallah da zakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa alƙawarin da ke tsakaninmu da wanda ba musulmi ba shine sallah. Wanda duk ya tsaida sallah haƙiƙa ya tsaida addini, wanda kuma ya wulaƙantar da sallah to lallai ya rusa addininsa. Haka kuma wani hadisi yana cewa wanda duk ya kiyaye sallah a cikin lokacinta to Allah zai sanya shi ya wuce siraɗi kamar walƙiya. Sannan Allah ta'ala zai dinga rubuta mashi ladar shahidi a kowane wuni. Sannan kuma a matuƙar yana kiyaye sallah, kullum Allah ta'ala zai saukar da wani mala'ika wanda yake gadinsa. Duka wannan Allah ya tattara su ga wanda yake kiyaye sallah. Kiyaye sallah al'amari ne mai girma wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da cewa farkon abin da za a fara wa bawa hisabi da shi shine sallah. Idan sallah ta yi, komi ya yi daidai a cikin ayyuka. Idan kuma aka samu naƙasu daga sallah, to sauran ayyukan ma ana sauraron cewa ba su cika ba. Allah ya tsare mu. To tsai da sallan nan kullum yana nuna mana a yi ta da ilimi, a yi ta kuma kamar yadda aka koya maka gwargwadon iko. Domin malamai kala-kala ne, duk da cewa suna tafiya ne a cikin umarnin Allah, inda Allah ya maimaita cewa daidai darajojin malamai suna da girma. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajatin. Allah yana fifita a darajojin masu ilimi da waɗanda suka yi imani kuma suka yi ilimi. To kuma yana bayyana cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna wallazina la ya'lamun, shin waɗanda suke da ilimi za su yi daidai da wanda ba su da ilimi? Amsa ba za su yi daidai ba, saboda su akwai abin da Allah ya sanar da su wanda su waɗanda ba su da ilimi ba su san shi ba. Don haka a Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo wani hadisi da yake cewa su malamai fa darajoji uku ne. Yadda Allah ya kawo musulunci cewa Islam, iman, ihsan, to haka kuma malamai suke da darajoji guda uku. Ya ce akwai malamin da shi ya san Allah amma bai san hukunce-hukuncen Allah ba. Akwai malamin da shi kuma ya san hukunce-hukuncen Allah amma kuma bai san Allah ba. Akwai malamin da shi kuma ya san hukunce-hukuncen Allah ya san Allah. To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisin sa da aka fahimci wannan yake cewa sallil ulama, ka tambayi malamai, su ne a ma'ana wanda suka san shari'a kawai. Wa khalidul kubara, ka yi hulɗa da waɗanda suke manya a cikin malamai, su ne masu maƙamin imani.
Sannan ya ce washabil kubara, su kuma manya a lallai a abokantaka za ka yi da su, ba zama za ka yi da su ba kamar yadda aka ce wa'incan ka zauna tare da su kana hulɗa da su. To duka a kowane muƙami akwai wanda suke a wurin muƙamin da kuma irin ilimin da suke ɗauka a ciki. Wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, da kuma wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira, ula'ika sanutihim ajran azima. Allah ya ce wa'innan su ne za mu ba su lada mai girma.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا.
Inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahima wa isma'ila wa ishaqa wa Yaquba wal asbadi wa isa wa ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman wa ataina Dawuda zabura. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna auhayna ilaika, lallai mu ne muka yi wahayi a gare ka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa auhayna ila Ibrahima, mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila, da ɗansa annabi Isma'il, wa Ishaq, da ɗansa Annabi Ishaq, wa Yaqub, da jikansa annabi Yaqub. Wa auhayna ila Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbadi, da jikokinsa 'ya'yan annabi Yaqub alaihi salam, a 'yan uwan annabi Yusufa. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub wal asbadi wa Isa wa Ayyuba, mun yi wahayi wa annabi Isa da annabi Ayyuba, wa Haruna wa Sulaiman, da Annabi Haruna da Annabi Sulaiman. Wa ataina Dawuda zabura, haƙiƙa mun ba wa Annabi Dawuda littafin zabura. To wahayi a wurin Allah subhanahu wata'ala yana zuwa daban-daban da matakai daban-daban shi ma. Allah ta'ala yana da wahayin da yake aika wa annabawansa a ɗan aike daga cikin mala'iku, shine mala'ika Jibrilu alaihi salam. To wannan wahayi ne na annabta. Dukkan annabin da Allah subhanahu wata'ala ya aika masa da wahayi tsakaninsa, to wahayi ne na annabta, kamar yadda ya ba da bayani a nan. Wayannan annabawa Allah ya masu wahayi, ko da ba a kawo littafin da aka yi masu wahayinsa ba, to tunda dai Allah ya ce ya masu wahayi na annabta, kuma suna cikin annabawan Allah da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, duk da babu wanda ya san adadin yawansu sai dai shi Allah subhanahu wata'ala ɗin. To don haka Allah ta'ala ya yi wahayi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yi wahayi wa Annabi Ibrahim alaihi salam kakansa, ya yi wahayi wa annabi Ismail da Annabi Ishaq. Su wa'innan irin wahayin da aka yi musu wahayi ne na annabta. To amma kuma akwai wahayi wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi ma wasu daga cikin bayinsa, shi ne wahayi na baiwa yanda Allah ya so. Misali mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yam wa la takhafi wa la tahzani Inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. A wahayi ne Allah ya mata, amma kuma ba na annabta ba, saboda ita ba annabiya ba ce, mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Haka kuma mahaifiyar Annabi Isa, Sayyida Maryam alaihi salam, ita ma Allah ta'ala ya mata wahayi a lokacin da take tunanin ya za ta ce wa mutanenta yayin da suka ganta da jariri, alhali sun san bata da aure. To sai Allah subhanahu wata'ala ya mata wahayi cewa abin da za ta yi masu, ta yi musu ishara ne cewa shi Annabi Isa alaihi salam shi zai ba su ansa. Sadda ta tunkaro inda suke tambayar ta, ya Maryam anni laki hadha, suke tambayar ta amma kana abuki mar'a sau'in wa ma kana tummuki bagiya. Saboda haka fa ashara tilai, sai suka ce kaifa nukallim man kana fil mahdi sabiya. To Annabi Isa da aka yi ishara shi ya bada ansa, yake cewa inni Abdullahi atini alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To Allah ya wa mahaifiyar Annabi Isa ita ma wahayi. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana cewa ya yi wahayi wa ƙasa, yana cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala lil insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhilaha. Saboda Ubangijinka ya yi mata wahayi. Kaga ƙasa ba mutum bace ba, balle ma a ce annabta ce. To Allah yana wahayi na ilhama, yana wahayinsa ba lallai sai annabi ba. Har dai a turwa Allah ya mata wahayi ta yi magana a cikin suratun Namli, a cewa wa shirar sai ma na junudu minal jinni wal insi wat tayr wa hum yuz'un hatta idza ataw ala wadin namli qalat namlatu ya ayyuhan namlu udkhulu masakinukum la yahdimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. A duka Allah yana wahayi na ilhama bayan wahayi na annabta. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi annabawan da ya musu wahayi, wasu kuma kamar yadda ayar gaba za ta zo cewa Allah ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi labarin wasu, wasu kuma ma bai ba da labarin su ba, ya basu a cikin saninsa. Sannan ya ce mun ba wa Annabi Dawuda littafi Zabura, cewa Annabi Dawud alaihi salam shi ma Allah ya ba shi littafi daga cikin annabawan da aka ba littattafai, kamar Annabi Musa da Annabi Isa, an ba su Attaura da Linjila. Sannan Annabi Dawud an ba shi Zabura, Annabi Ibrahim an ba shi Sufi Ibrahim. To duka dai Annabi Musa kuma an ba shi alluna na Attaura ɗin nan. To saboda haka Annabi Dawud ya kasance an ba shi surori 150 a cikin littafinsa, kuma ya kasance Allah ya ba shi daddaɗan murya idan yana yin karatu. Yana cewa inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihuna wat-tayr. Allah yana ya sallada a tsuntsaye da ƙwari yayin da Annabi Dawud alaihi salam yake tasbihi ko yana karatu, to suna zuwa suna saurare shi saboda daɗin murya da Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Har a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkanin muryoyi da ake ji na wata ala ko wata na'ura ko kuma wata murya da za a ji ta ta ba da sauti, to ban taɓa jin kyakkyawan sauti mai daɗi ba irin sautin Annabi Dawud alaihi salam. Har a cikin sahabbansa yana misali da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari saboda daɗin sautin murya da Allah ya bashi na karatun Alƙur'ani. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma yana sauraron karatunsa. Har wata rana yake cewa na wuce ta wajen gidanka na ji kana rera karatun Alƙur'ani, sai na tsaya ina saurare. Sai a Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya Rasulullahi, da na san kana nan kana saurare da na ƙara kyautata a karatun Alƙur'anin don kai ka ji daɗin saurare na. Haka kuma Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, A cikin yaban wannan bawan Allah, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan na haɗu da Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari, ina ce mashi zo ka tunatar da mu Ubangijinmu, ma'ana ka zo ka rera mana karatun Alƙur'ani domin mu ji daɗi. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da dama sun kasance idan Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari yana jan su a sallah, suna cewa ina ma dai ya jawo suratul Baqara saboda su ji daɗin tsawon tilawar da zai yi, suna jin daɗin muryarsa a lokaci mai tsawo ba da yankewa ba. Haka ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da kyautata sauti a wajen karatun Alƙur'ani. Yana cewa zayyinul Qur'ana bi aswatikum, ku ƙawata Alƙur'ani da sautin muryoyinku, domin shi Alƙur'ani a zancen Allah ne subhanahu wata'ala. To haka dai Allah subhanahu wata'ala yake zartar da al'amuransa kamar yadda ya so. Allah ya datar da mu da rahamarsa.
ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما.
Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqasushum alayk wa kallama Allahu Musa taklima. Allah subhanahu wata'ala bayan ya lissafa wasu daga cikin annabawansa, sai ya gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa akwai wasu manzannin, wa rusulan, da wasu manzanni a qasasnahum alayka, wanda muka baka labarin kissoshinsu, wa rusulan lam naqasushum alayk, da kuma wasu manzannin wanda bamu baka labarin kissoshinsu ba. Wa rusulan lam naqasushum alayk wa kallama Allahu Musa taklima. Akwai mu'ujiza da muka bawa Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce Allah ya yi zance da Annabi Musa alaihi salam abin da ke zance. A wannan cikin mu'ujizozin da Allah subhanahu wata'ala yake bawa annabawansa. A kowane annabi akwai irin mu'ujizar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi domin gagara ga al'ummarsa da kuma nuna masa aya su sallama cewa shi aikakke ne daga Allah ta'ala. Daga cikinsu Annabi Nuhu alaihi salam, mu'ujizan da Allah ya masa ya yi shekaru wajen 1000 ko fiye, amma ba a ganin alaman tsufa tare da shi. Jikin shi bai tsufa ba, haƙoran shi ba su zube ba, gashi nan tas da ƙarfinsa Annabi Nuhu alaihi salam. Haka kuma da ruwan ɗufana da Allah ya hore na halakar da mutanen da suka halakar da shi, Allah ya ba shi kuma hikima ta ƙera jirgi. Daga nan aka sami hikimar ƙera jirgin ruwa lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam mutanensa ya yi fama da su, ya kasance tsawon lokaci ba su sallama ba. To Allah ta'ala ya mashi izini ya je ya ƙera jirgin ruwa, har suka zo suna mishi dariya zuwa lokaci da aka jarabce su. Bayan an gama gina jirgin ruwan da Annabi Nuhu alaihi salam ya sana'anta domin tseratar da mutanensa, kafin a yi masa wahayin mutanen shi su shiga wanda suka sallama, to sai ya kasance wanda suka kafirce suka zo suna ta ɓata shi da kashi har suka cika shi da kashi. To sai Allah ta'ala ya jarabce su da wata rashin lafiya wadda suka yi ta fama ba su gane maganinta ba. Sai da aka ɗauki lokaci kashin ana ta yi ana ta yi, da wani ya je yana tsugunnawa ya yi yana fama da wannan lalurar ciwo, sai ya faɗa ciki. Ko da ya faɗa sai ya ga ya warke, shikenan sai ya lallaɓa ya taho da 'yan gidansu suka zo suka yi ta goga ma jikinsu kashi suna warkewa. To wata mu'ujiza ce wadda sai aka sanya duk wanda yanda suka zo suka ɓata shi da kashi, sai da suka zo kuma suka kwashe suka wanke, ana ta siɗewa saboda magani, suka maida shi suka gyara shi yanda yake, har Allah ya sanya yi izini wa Annabi Nuhu alaihi salam ya shiga shi da waɗanda suka yi imani Ya ce wa qalar kabu fiha bismillahi mujriha wa mursiha inna rabbi lagafurir rahim. To shi ma nan wata mu'ujiza da kuma girgizawa, ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba sallama mashi ba, sai ya kasance ya hange shi bayan wannan ruwa ya sauka, ya ce ya zo ya shiga, ma'ana ya ba da gaskiya da Allah, ya shiga cikin waɗanda za su tsira. Sai ya ce a ai sa'awi ila jabalin ya asimni min alma, ga dutse can idan na haushi zai kiyaye ni daga wuta, daga shiga cikin ruwa. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce la asmal yawma min amrillahi illa man rahim, ai yau babu wanda zai kuɓuta daga al'amarin Allah na halakau da kafirai sai dai wanda Allah ya marhama. To ana wannan wahala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin, sai kawai a kumfar ruwa ya shiga tsakaninsu. Annabi Nuhu alaihi salam yana roƙon Allah, rabbi innabni min ahli wa inna wa'adaka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Sai Allah ya ce innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Lallai shi saboda bai yi aikin ƙwarai ba, ma'ana bai imani da Allah ba, bai imani da annabta da manzancin baban shi Annabi Nuhu alaihi salam ba, sai Allah ya ce ba ɗan shi ba ne, shi kuma ba baban shi ba ne. Allah ya tsare mu saboda rashin imani. To haka kuma Annabi Hud alaihi salam, Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutanensa cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizarsa ba ta ko irin ta kowa bace. Kowane annabi an aiko shi zuwa ga iyakar jama'arsa kaɗai wanda Allah ya haɗa shi da su. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ka ji Allah yana cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulillahi ilaikum jami'an, cewa ya ku mutane ni manzon Allah ne zuwa gare ku ku duka, ba kaman sauran annabawan da za ka ji inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akahum huda wa ila samuda akahum saliha, da sauran annabawa da suka gabata duka Allah ya ba su aike zuwa ga iyakan mutanensu. Haka kuma mu'ujizozin da Allah subhanahu ya bayarwa annabawa, Annabi Ibrahim alaihi salam mu'ujizar shi ce cewa wuta ta koma sanyi mai aminci. Ƙulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. A gashi cikin wuta yadda mutanen shi suka haƙa wuta don su ƙona shi, to kafin ya kai ciki da suka sa majaujawa suka jefa shi, Allah subhanahu wata'ala ya mai umarni ya ce hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. To saboda haka kafin ya isa Allah ya sa aka saukar da shimfiɗa aka yi ma wannan wuta izini ta koma sanyi wanda ba zai cutar da annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam ba. Sannan lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam yake cewa inni zahibun ila rabbi sayahdin, ni mai tafiya ne zuwa ga Ubangiji na. To shi ko a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya ce mishi subhanallazi asri bi abdihi. Haka kuma lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam Allah yake gaya mashi wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. A shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce fa summa da na fata dalle fa kana qaba qausaina awadne fa auhe ila abdihi ma auhe ma zagal basaru wa ma dage. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya je sama da saman sama, ya je inda ba kowa ba komai, ya gana da Allah subhanahu wata'ala. Amma shi Annabi Ibrahim a nan ƙasa aka nuna mai. To yanda Allah ya jinjina mu'ujizar Annabi Musa alaihi salam, ya ba shi mu'ujizozi da yawa. A wata aya yana cewa tis'u ayatin bayyinatin, an ba shi ayoyi guda 9 wanda duka a Bani Isra'ila suka ƙaryata. Daga cikinsu akwai buga sanda ga dutse ruwa ya bullo. To kaga al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi mamu wannan, har ƙarfe ma ana taɓawa ruwan sanyi ya zo ruwan zafi ya zo. Amma mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda take kama da wannan tafita shine wanda hannunsa mai albarka yake fitar da ruwa, wanda ruwa wannan naka wanda ake amfani da shi suke ɓuɓɓugowa daga hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shayar da jama'a masu yawa.
Shi ko Annabi Musa alaihi salam dutse ne ya buga. To don haka duka mu'ujizozin da Allah subhanahu wata'ala yake jinjinawa ya bawa annabawa, to lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sama da dukkan wa'innan mu'ujizozi. A har shi Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa wa aina duwan minza wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjiduhul hutu. A ina wan ɗuri Sina'a da aka gana da Annabi Musa a kan shi, a haka kuma ina Annabi Musa ɗin shi kan shi. Sannan kuma yake cewa ina wanda masallacinsa shine cikin cikin kifi, shine Annabi Yunus alaihi salam, lokacin da ya shiga cikin ruwa ya faɗa, kifi ya haɗe shi, wani kifin ya haɗa kifin har aka je Allah ya ce ya shiga falola annahu kana minal musabbihin lalabitha fi badini ila yawmi ba'asin. Lokacin da ya shiga cikin cikin kifi sannan yake ganawa da Allah yana cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. To duka annabawan Allah da Allah ya musu wahayi, wanda ya ba da labari da wanda bai bayar da labarin su ba, to ya tabbatar da cewa dai yana da annabawa waɗanda aka muka riga muka sani daga cikinsu su ne guda 25 da Allah ya ambata sunansu a cikin Alƙur'ani. Sannan ya fidda guda biyar wanda su ne ulul azmi minar rusuli, a guda huɗu a shugaba sallallahu alaihi wasallam a shine jagorantar duka baki ɗaya. Sannan kuma ya ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi yana Allah ta'ala yana da mursalai, manzannin da aka aiko guda 313, a wani lissafin kuma wani ƙaulin ya ce 314. To amma dai Allah shi ne mafi sanin adadin manzanninsa. Sannan wani kuma yana cewa annabawa dukansu ba tare da manzanni ba, ko duka annabawa da manzanni sun kai 120,000 da 24,000. To duka dai Allah subhanahu wata'ala ya ce dai wasu ya ba da labarinsu, wasu kuma bai bayar da labarinsu ba. To har hakan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana gaya mashi cewa kadhalika naqussu alayka minan ba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Kamar haka ne muke baka labarin kissoshi na manzannin Allah domin tabbatar da zuciyarka. To akan wannan, in dai har Allah ta'ala yake ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kissoshi annabawa domin ya ji daɗi, to ai mu ne a haƙu da a ba mu kissoshin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ji daɗi, zuciyarmu ta tabbata saboda soyayyarsa. Allah ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Rusulan mubashirina wa mundirina liyalla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul wa kana Allahu azizan hakima. Rusulan, Allah ya ce wasu irin manzanni ne, mubashirina wa mundirina, a cikinsu Allah ta'ala ya aiko su domin yin bishara da gargaɗi. Liyalla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, dan kada ya kasance mutane sun samu hujja a wurin Allah a ranar alkiyama bayan cewa kuma ya aiko da manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah subhanahu wata'ala a mabuwayi ne kuma gwani. Allah ya aiko manzanninsa wanda yake shugabansu baki ɗaya yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mun aiko ka mai shaida ne kai kuma mubashiran mai bishara ne, kana bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai. Haka ji Allah yana cewa bashirin ladina amanu amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sannan waɗanda su ma ba haka bayan da suke wa Allah gatse, musamman munafikai, Allah yana cewa bashiril munafiqina bi anna lahum azaban alima. To duka Allah ya aiko a munzirina, Allah subhanahu wata'ala yana gargaɗi akan cewa wanda duk ba su imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su aiki na ƙwarai ba, to su kuma a gaya masu lallai Allah ya tanada masu azaba. Shine rusulan mubashirina, suna bishara, wa munzirina, suna kuma yin gargaɗi ga waɗanda suka kauce wa Allah. Liyalla yakuna lillahi ala nas hujjatun ba'da rusul, domin kada ya kasance mutane sun kafa hujja a wurin Allah, domin cewa kamar yadda ya gabata, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasaɗan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Allah ta'ala ya sanya mu al'ummomi maɗaukaka, su ne al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a ranar alƙiyama mu ne za mu yi wa annabawa shaida akan manzancin su da al'ummominsu. To mu kuma baki ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wanda zai mana shaida. Sai Allah ta'ala ya ce wa kafe billahi shahida. Allah ya isa zamowa shaida, tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da shaida akan ya isar da manzancinsa. To don haka kada mutane su zo suna cewa ma ja'ana min bashirin wala nadhir, cewa mu ba wani manzo da ya zo mamu mai bishara, kuma babu wani manzo mai gargaɗi da ya zo mamu. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzanni da shari'o'insa da umarni da hane-hane, a gaya wa al'umma cewa ga yanda Allah yake so a yi, ga abin da Allah bai so a bashi. To don haka in an je alƙiyama kada mutum ya ce bai san haka ba, domin ban sani ba ba za ta taɓa zama hujja a gurin Allah ba, a matuƙar mutum har ya bari ya je gaban Allah. Mubashirina wa munzirin liyalla kun nasu Allah hujjatun ba'da rusul, bayan kuma cewa Allah ya tabbatar manzannin nan sun zo. Wa kana Allahu azizan hakima, lalle Allah ta'ala a mabuwayi ne kuma gwani. Allah gafarta mu.
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayk anzalahu bi'ilmihi wal mala'ikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Allah subhanahu wata'ala yayin da kafirai suke faɗin cewa rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin, suna cewa qul lazina kafaru lasta mursala. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa lakinillahu, lallai tabbas Allah subhanahu wata'ala ya shahadu bima anzala ilaika, ya shaida cewa da ya yi maka wahayi, ma'ana ya saukar maka da alƙur'ani mai girma. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da shi da iliminsa. A wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma sun shaida da cewa Allah ya saukar da alƙur'ani da iliminsa bisa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa kafi billahi shahida, Allah ya isa ya zama shaida cewa dukkan al'ummomi yanda suke ƙaryatawa, haka kuma wa'inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko su, wasu sun ƙaryata manzancinsa. To Allah ta'ala yana cewa a cikin wannan ayan, ko kowa bai yadda ba dai, lallai Allah ta'ala ya tabbatar, yana cewa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursali. Allah ya rantsuwa da Alƙur'ani, ma'ana a wasu masana suna cewa ya'un yana nufin kira ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sinun yana nufin ya sayyidun nasi, cewa na rantsuwa da Alƙur'ani cewa innaka laminal mursalin, cewa lallai kai kana cikin manzanni, kai ne ma shugabansu. Haka kuma yana cewa tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin, lallai kai kana cikin manzanni, kai ne ma shugabansu. To.
To don kowa bai yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to tunda Allah ya riga ya tabbatar da shi, ya aiko shi, shi manzansa ne, to saboda haka wanda duk bai yana ilaika anzalahu bi ilmi, Allah ya saukar da alƙur'anin nan ne da ilimi. Yana cewa ma farradna fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai a cikin alƙur'ani ba na ilimi sai da muka koyar da shi. To zaka ji yanda alƙur'ani mu'ujizarsa da take bayyana tun shekara fiye da 1000, amma har yanzu masu bincike ba su iya gano ilimin da alƙur'ani ya riga ya ba da bayaninsu ba tun fiye da shekara 1000. Wasu kuma wanda suke ganowa suke murna da cewa sun samu sabon ilimi, to daga sun samu masana sai a gaya masu to ai wannan tun shekara 1400 da wani abu an riga an ba da hikimar shi. Misali abin da ya faru a 2019 na imtihanin da duniya ma kusan baki ɗaya ta shiga na corona. To tun kafin ya zo Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa in ya zo ga shi ga abin da za a yi, ga kuma fomular da za a bi a kuɓuta daga wannan bala'i. Haka kuma abubuwan da suke faruwa yau da kullum, sanda aka gano wani ciwo HIV AIDS, to shi tun kafin su gano cewa meye kosin ɗin wannan lalurin, Allah ta'ala ya saukar da maganin da za a nisance shi. Yana cewa wala taqrabu zina wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma baɗan. To duka akwai ilmomi da yawa waɗanda Alƙur'ani ya zo da su tuntuni. Kamar ya kafin azumin nan ne aka gano wani investigation da scientists suka yi cewa sun gano akwai wani ray wanda yake cutar da ran ɗan adam a jikin na'urorin da ake amfani da su kamar satellite, kamar wayoyi. To amma suna ta tunanin inda za a gano menene maganin shi. To Allah da rahamar shi sai suka gane cewa maganin shi yana nan a wani sirri ne da yake fita cikin ɗakin Ka'aba. Don haka duk musulmi da yake sallah to wannan ray ɗin ba zai taɓa cutar da shi ba, saboda kullum zai fuskanci wannan alƙibla na Ka'aba alal aƙalli sau 5 a rana. Don haka sai suka tabbatar da yana cikin kariyar da musulmi suka shiga na cutuwar wannan ray ɗin. Kaga musulunci duka ya riga ya kawo shi tun shekaru da dama da suka wuce. To haka ma duk ilimin da kake nema dai ko baka san shi ba, Ƙur'ani ya gaya maka fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ka tambayi ma'abota sanin abin in baka sani ba. Kamar yadda wata rana zamanin Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu aka ce wasu suka zo suna mishi tambaya, wai ka ce komi da komi akwai shi a cikin Alƙur'ani? Ya ce haka yake. Abin da ba a sani ba ma akwai shi? Ya ce eh akwai shi. Menene ba a sani ba? Ya ce in mutum bai san wani abu ba to ya za a iya gane? Sai ya ce ai fasalu ahlaz zikiri, haka Ƙur'ani ya ce. To shikenan sai wani ya tambaye shi, to har yadda ake yin waina Allah ya koya cikin Ƙur'ani? Saboda izgili ya ce har yadda ake waina Allah ya koya cikin Ƙur'ani. Sai ce to ya ake yi? A Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu ya ce akwai wata mata a nan kusa da mu, sana'ar ta kenan toya waina, a je a kirawo ta. Aka kirawo ta, sai ya zo da wani kwanon alkama da kwano da alkama ciki. Ce to ita wannan alkamai in za a yi waina da ita, waina nawa za a yi, za a toya da ita, irin wainan mutanen Makka da irin wainan mutanen Madina, ya za a yi da ita? Shikenan wannan baiwa Allah ta dubi alkamar da ke cikin kwano, ta juya ta gama kallon ta tas, sai ta ce wannan alkamai idan aka surfa ta aka gyara za ta yi waina guda adadi kaza, idan ko ba a surfa ta ba an yi ta datsa za ta yi waina guda kaza. Haka yake. Kaji to kaji yanda ake. Ce to wace aya aka kawo? Ai Alƙur'ani ya ce fasalu ahlaz zikiri, abin da baka sani ba ka je wurin ma'abota lamarin sai su sanar da kai. Saboda haka sai ya sallama, daga nan ya karɓi musulunci.
To saboda haka duk ilimin da kake nema a cikin duniyan nan, to lallai akwai shi a cikin Alƙur'ani, sai dai in kai sanin ka ne bai je gurin ba. Dan Allah ya ce anzalahu bi ilmi, kuma ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in, ba mu bar komai ba a cikin Alƙur'anin nan. Saboda haka lallai da wannan neman ilimi ya zama wajibi akan kowane musulmi, saboda ba a bauta ma Allah da ka, ba a bauta ma Allah kamar yadda ka ga mutane suna yi ba tare da sanin aya Allah ta'ala ya tsara ba. Ya ce wal mala'ikatu yashhadun, mala'iku ma sun shaida. Wata aya yana cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulil ilmi qa'iman bil qist. Allah ta'ala ya shaida, mala'ikunsa ma sun shaida, abota ilimi sun shaida. A bayan Allah suka ce lallai masu ilimi sun samu daraja, saboda daga shaidar Allah da mala'ikunsa ya kawo masu ilimi. Don haka a ilimi shine mafi girma a cikin duk abin da ya kamata mutum ya nema, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya yi talifinsa cewa Tabsiratul Anami fi annal ilma huwal imam, nuna wa talikai cewa lallai ilimi shine jagora. Allah ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da amfani duniya da lahira. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا.
Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida. Allah ta'ala ya ce duk har dai ayoyin da Allah ya saukar a kan manzannin da ya saukar mawa da kuma ayoyin da ya saukar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da mu'ujizozin da suka zo a tun yana nan bisa doron ƙasa da kuma mu'ujizozin da suka wanzu a nashi ne ila yawmil qiyamati, to duk wanda ya gansu ya kafirce wa Allah, to lallai Allah ya ce yayi ɓata ɓata kuma manisanciya. Domin zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafirai sun yi wauta daban-daban ta kafirci. Akwai lokacin da suka yi ta nema su kirawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo gurinsu domin su samu daman da suke ganin cewa uzubillahi za su iya halakar da shi don su huta da gaya masa cewa a bauta ma Allah shi kaɗai, a daina bautar gumaka. To sun yi shirye-shiryen makirci a hanya, wani lokaci a zuzzuba kwalba a hanya, wani lokaci a sa ƙayoyi a hanya, wani lokaci a sanya duwatsu a hanya. To wata rana sai suka shirya cewa su yi mashi wayau, idan ya zo a sai su san yadda za su yi da shi. Sai suka aika suka ce ya zo za su musulunta. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, tausayi da rahamarsa da yake wa talakai, so yake kowa ya zama ya sallama wa Allah ya kuɓuta. To shikenan sai ya je sallallahu alaihi wasallam, ya suka ce to dama kiran da suka yi mashi ba musulunta ya su ba, abin da suke so suna so ne idan dai shi Allah ya aiko shi, to yanzu yanzun nan ya kirawo wata ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira wata ya zo ya rabe biyu, ɗaya ya zagayo ta bayan shi ya zagayo, suna ji da kunnuwansu wata yana cewa assalamu alaika ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar iqtarabatis sa'atu wan shaqqal qamar. Saboda haka suka ga cewa eh an yi haka ɗin, sai suka ce to in dai Allah ya aiko shi ya ce ma bishiyoyi ga bishiya can wadda suke ganin ta yi shekara da shekaru ta kafu a cikin ƙasa, to a ce ta zo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka aika cewa ki zo da umarnin annabin Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ga bishiya tana girgizawa ta ɓaɓɓako tun daga sauyoyinta da ke ƙasa tana isowa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowansu ya ji lokacin da ta ce assalamu alaika ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maimakon su sallama, Har wa yau Allah ya tsare mu da rashin rabo, sai suka ga kuma wannan bai yi ba. Sai wani ya koma gefe guda suka tattauna. A wani suke ce mashi mai hikima, to ashe babban wawa ne. Sai suka ce abin da za su tambaye shi ya ce sama ta faɗo kawai. Sai wani ya ce kai kai sakarai ne, idan ta haɗo ina ruwa zai tara inda muke. Sai ce to a sake wata maganar dai. Shikenan sai suka ce to ga dutse can wurin, a ce dutsen nan yayi ta girma yana faɗi yana tsawo har sai sun ce ya tsaya. Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma dutse izini, yayi ta tsawo yana faɗi yana girma yana faɗi, suka ce ya isa. Ya isa su sallama ma Allah. Sai suka ce to ba wannan ba, yanzu yanzu suke so a sa dutse ya haifi taguwa kuma su ji yana nishin naƙuda ta haihuwa. Allah kuma da rahama shi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu abin da za a ce a yi ba tare da Allah ya yarda an yi abin ba. Saboda haka suka ga dutsen ya haiho taguwar, sai suka ce to ita taguwar yanzu yanzun nan ta haiho wata ɗiyar taguwa wadda ba za a bambanta tsakanin uwa da ɗiya ba. Allah ya yi haka nan. Sai suka ce to so suke yanzu yanzun nan a su ga dutsen ya an hiddo da zakara, zakaran ya zo da wasiƙa, wasiƙar ta faɗi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi. Allah ya yarda wasiƙar da ta zo a buɗe ta zo da wasiƙar kanta da rubutun shi ya karanta kanshi, rubutun yana cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya ci wanda yake da rabo ya ga lalle wa'innan ayoyi ne wanda ba wanda ya isa a yi tasarrifin su sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duka dai suka ƙi miƙa wuya saboda rashin rabo. Allah ya tsare mu. Allah ya ce to duk wanda suka kafirce wa ayoyina suka kafirce wa manzona sallallahu alaihi wasallam to qaddallu haƙiƙa sun ɓata dalalan ba'ida, ɓata manisanciya. Allah ka tsare mu, Allah gafarta mana abinda muka karanta daidai, Allah amfanar da mu, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mu, Allah ka ba mu ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da bashi da amfani duniya da lahira. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu alkhairan duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga sharrorin duniya da lahira. Allah ka biya buƙatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga duk abin da ba alkhairi a gare mu ba duniya da lahira. Allah ƙara mana tasbihi alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk suke cikin tsanani Allah ka kuɓutar da su, da ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, masu lafiya Allah ka sa mu gode maka da lafiyar da ka ba mu. Wannan kwanaki masu albarka Allah ka rabautar da mu da gwaggwaɓar rabo a cikinsa. Alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.